Suka kama ni, suka min tsirara. Bayan sun min tsirara, suka kama tattaɓa ni suna bani kashi. Ba bisa na yi masa komi ba. Bisa ɗaya na yi magana na ce su zaina cin zarafina da ni da 'yan uwana. Shi na sai suka kama ni suka yi ta buguna. Suka ɗebe min tuwahi suka yi min tsirara suna ta bani kashi. Suka ce in je ba ni da wanda zai ɗaukar mini mataki.
Na'am. Waɗannan 'yan sa kai ɗin, ke san ina ganin kamar kala biyu ne: akwai 'yan sa kai masu zaman kansu, akwai kuma waɗanda gwamnatin jihar Sokoto ta ɗauka ta yi ta ba su horo ta kai a ƙananan hukumomi. Cikinsu waɗanne 'yan sa kai ne, na wani ɓangare ne?
A waɗanga na waɗanda gwamnati ta ɗauka. Ta ba su bindigogi.
Ok, waɗanda Waɗanda aka ba bindigogi?
Suna waɗanda aka ba bindigogi suka yi min wannan abu.
Gabayanki akwai rauni gabanki, kuma akwai shiga kugunki da sauransu. Me ya kawo miki wannan raunin?
Wanga rauni da aka bayana, kebur na injimi.
Kebur?
Bel ɗin nan na injimin niƙa ɗan ƙirara. Shi na suka ɗora buga mini ga bayana.
To ga kunkurun kiwa?
Ga kunkuru na bindiga ta.
Bindiga?
Eh.
Halibin ki aka yi?
A'a, ba halbi na sun kai ba.
Na'am.
Bindiga ɗaya ta kanta sun ka ɗauka suna buga min ga Lokacin da na faɗi kwance.
Suwaye, da wa da wa? Wane na adda bindigar da ya buga miki? Wane ne?
Wannan Uzairu.
Uzairu.
Eh.
Na'am.
Shi na adda bindigar da ya buga mini ga cinya.
Eh, sai mi kuma?
Sai shi kuma wanga na shi nan wurin ga ijiyata. Shi kuma Yahuza Garba.
Na'am.
Shi na yannashe daga ijiyata.
Na'am.
Ko shakka babu, sha'anin 'yan sa-kai sha'ani ne da al'umma ke matuƙar kuka da shiya, musamman a lokacin da 'yan sa-kan ba su ƙarƙashin kowace irin hukuma da ke kula da su ko kuma ba tare da sa hannun gwamnati a tafiyar da al'amuransu ba. Wanda wasu na zargin cewa da dama daga cikin wasu aika-aikar da ake yi a arewa maso yammacin Najeriya da sa hannun waɗannan 'yan sa-kai ko kuma su ne silar wannan aika-aikar. Sai dai daga baya-bayan nan gwamnatoci sun yunƙuro domin ganin cewa sun hukumantar da waɗannan mutane ta hanyar ba su horo na musamman tare da kuma ganin cewa an ba su kayan aiki tare da yin aikinsu ƙarƙashin doka da kuma hukumar da za ta rinƙa sanya masu ido wajen gudanar da waɗannan ayyuka nasu. Waɗanda kusan idan aka ce 'yan sa-kai mutane ne waɗanda kan fito domin ba da gudunmuwarsu wajen kawo tsaro a cikin al'ummar da suke rayuwa. Sai dai kash, kamar yadda muka faɗa da baya, ana yawan samun koke-koke da ƙorafe-ƙorafe daga bakunan al'ummomi da dama akan irin aika-aikar da waɗannan mutane suke yi ba a kan doka ko kuma ƙa'ida ba. Duk da ƙoƙarin waɗannan gwamnatoci na musamman jihohin Sokoto, Zamfara, Katsina da sauran jihohi matara kama da su na hukumantar da waɗannan bayan Allah. Sai dai akan samu yawan ƙorafe-ƙorafe a kan wasu aika-aika da waɗannan mutane suke yi duk da cewa suna ƙarƙashin waɗannan hukumomi da ke sanya masu idanu. Wanda wannan baiwar Allah na ɗaya daga cikin irin waɗannan mutane wanda abun da an kamata kusan in ce ko kare baya ci. Musamman ganin cewa ba ta da wani wanda za ta kawo koke a wuri ne ko kuma suke tunanin zai shiga ya ɗiba mata haƙƙinta. Ta yi bayani dalla-dalla a kan yadda suka ci zarafinta tare da walaƙanta ta saboda ɗai kuma sun yi ma 'yan uwanta abun da bai dace ba, ta yi magana. A cikin wannan bidiyo za ku ji tattaunawar da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ke jihar Sokoto suka yi da ita da kuma irin ƙoƙarin za su yi na ganin cewa sun nemo mata haƙƙinta. Ga cikakkiyar zantawar da aka yi da wannan baiwar Allah bayan waɗannan 'yan sa-kai sun mata wannan aika-aikar. Da fatar hukumomi su ƙara sa ido wajen ganin cewa an yi ma ayyukan waɗannan hukumomi tufkar hanci.
Malama, ga ki a Ofishin ƙungiya mai fafatuka wurin kare haƙƙin ɗan adam da ake kira Freedom for Humanity International Foundation reshen jihar Sokoto. Me yake tafe da ki? Ko kuma kafin nan za mu iya sanin sunanki?
Sunana Shamsiya Umar.
Kamar sai ki ɗan buɗe bakinki.
Sunana Shamsiya Umar.
Na'am, daga wani gari?
Daga Kuci.
Kuci ta ina?
Daga Kebbe Local Government.
Ok, Kuci ta ƙaramar hukumar mulkin Kebbe.
Eh.
Na'am, to me yake tafe da ki?
Abin da yake tafe da niyya bisa cin zarafin da 'yan sa kai na mini.
Na'am.
Suka kamo ni daga gidanmu, suka zo da ni ofishinsu.
Na'am.
Da Yahuza Garba.
Na'am.
Da Nafi'u Mugun Malam.
Na'am.
Da Audu Kadago.
Na'am.
Da Musa Mai Tumaki.
Na'am.
Da Anas Ɗanlabo.
Na'am.
Da Faruku Kudu.
Na'am.
Sannan da Uzairu.
Na'am.
Suka kama ni.
Na'am.
Suka min tsirara. Bayan sun min tsirara.
Na'am.
Suka kama tattaɓa ni suna ba ni kashi.
Na'am.
Ba bisa na yi masa komi ba.
Na'am.
Bisa ɗaya na yi magana na ce su zaina cin zarafi na da ni da 'yan uwana.
Na'am.
Shi na sai suka kama ni suka yi ta buguna.
Na'am.
Suka ɗebe min tuwahi suka yi min tsirara suna ta bani kashi.
Na'am.
Suka ce in je ba ni da wanda zai ɗaukar mini mataki.
Na'am. Waɗannan 'yan sa kai ɗin, ke san ina ganin kamar kala biyu ne: akwai 'yan sa kai masu zaman kansu, akwai kuma waɗanda gwamnatin jihar Sokoto ta ɗauka ta ba su horo ta kai a ƙananan hukumomi. Cikinsu waɗanne 'yan sa kai ne, na wani ɓangare ne?
A waɗanga na waɗanda gwamnati ta ɗauka.
Ok, waɗanda Waɗanda aka ba bindigogi?
Ta ba su bindigogi. Awo,
Na'am.
Suna waɗanda aka ba bindigogi suka yi min wannan abu.
Gabayanki akwai rauni gabanki, kuma akwai shiga kugunki da sauransu. Me ya kawo miki wannan rauni?
Wanga rauni da aka bayana, kebur na injimi.
Kebur? Eh.
Bel ɗin na injimin niƙa ɗan ƙirara. Shi na suka ɗora buga mini ga bayana.
To ga kunkurun kiwa?
Ga kunkuru na bindiga ta.
Bindiga?
Eh.
Halibin ki aka yi?
A'a, ba halbi na sun kai ba.
Na'am.
Bindiga ɗaya ta kanta sun ka ɗauka suna buga min ga Lokacin da na faɗi kwance.
Suwaye da wa da wa? Wane na adda bindigar da ya buga miki? Wane ne?
Wannan Uzairu.
Uzairu.
Eh.
Na'am.
Shi na adda bindigar da ya buga mini ga cinya.
Eh, sai mi kuma?
Sai shi kuma wanga na shi nan wurin ga ijiyata.
Eh.
Shi kuma Yahuza Garba.
Na'am.
Shi na yanda shi daga ijiyata.
Na'am. Shi can wancan kebur da aka sa ana bugun ki gaba inda kike samu rauni, shi waye ya miki wannan?
Wannan Faruku aka ce mai, ana ce mai Faruku Kulu.
Faruku Kulu.
Awo.
Na'am. To daga nan sai mi kenan?
Shi na wanda ya min kebur ɗin nan. Daga nan sai ni ce masu ya za a yi matsayina na mace ko min haka, sai suka ce to mi in mun maki haka, mi in mun tsare ta ki wa ake bayan banza ke karuwa da ke ya mi akwai da mun banzara ki mun buge ki. Kaɗan ma ke gani.
Suna zargin ki ne da karuwanci?
Eh, suna zargi na da karuwanci.
Saboda shi ne suka kama ki?
Sun ce ba an bai san karuwa nake ba.
Wacce haka?
Yahuza Garba.
Kan wannan dalilin ne suka kama ki ko a'a akwai wani abu na daban?
Ba kan wannan dalilin na suka kama ni ba.
Na'am.
Kan dalilin da suka kama ni, saboda na ce sun kama 'yan uwana ba tare da sun yi laifi ba.
Na'am.
Ba su yi bincike ba sai bayan sun gama ba su kashi. Sannan sai sun ka yi bincike. Sun ka gano ba su sun ka yi wannan laifi ba. Sai sun ka ce su tai su yi hankuri su yo gida.
Na'am.
To lokacin da 'yan uwan nan na taho gida, sai su mun ka gane su jina-jina, duk jikinsu lalace.
Na'am.
Guda daga ciki wurin bugu, har sun buge mai gaba gare shi.
Subhanallah.
Jini ka mai tarara cikin wando.
Yana ina shi?
Yana nan. Jini ka mai tarara cikin wando, dan ma shi na wangana mun ka taho tare da shi ya.
Na'am.
Sai da mun ka kai kemis, an ka kashe mai 15,000 wurin magani.
Na'am. Na'am.
An ka ce bugun da sun kai mai na shi ya jawo mai da wannan sanyi. Mataccen jini kai mai zuba gaba gare shi.
Na'am.
To lokacin mun kai kukan da muka mun ka dangana. Sai kuma sun ka zo sun ka koma kama wani ƙane na guda.
Na'am.
Da laihin ya yi swata.
Na'am.
Ba tare da sun haɗa mana ba, ba a aiko mana ko san mace ba, muna ta biɗa ta ba mu ko ga inda ya yi ba.
Na'am.
To lokacin da dare ya yi sai gahi ya dawo, shi ma walakanci an buge shi. Sai muka wuce da kuka muka ce Mubarak mun same ka, ya ce buguna 'yan sa kai na yi.
Sun ce ni ma sata ne. Bayan kuma an kama wani wanda ya saci kayan, sai ya ce a'a, shi bai ko sanni ba, ba da ni aka yi satar gaba. Sai mahaifiyarmu ta fashe da kuka. Ta ce shi kenan, yanzu ɗiyana gaba ɗaya halaka min su za a yi, tun da ba ni da kowa, ba ni da wanda zai min kariya. Sun ga mijina ya ƙare, ba ni da wani, ɗiyan ga marayu na nika hako. Yanzu shi kenan kashe min ku za a yi. Lokacin da mahaifiyarmu ta fashe da kuka, sai mun ka taru muna ta kuka. To abin da sun ka ce na kenan, lokacin mahaifiyata ba ta nan ta hita, sai sun ka aiko sun ka ce ni a taho a kirawo ni. Zuwan da ni yi shi na sai sun kai min wannan abu.
Yanzu me kike so? Me a kokenki ko kuma kiranki ga gwamnati da hukumomin kare haƙƙin ɗan adam da ƙungiyoyi?
To ni abin da naka so, don Allah gwamnati ta taimaka.
Ki bari ki kwantar da hankali ki yi magana.
Abin da naka so, gwamnati ta taimaka mana da kuma hukumomi na ƙara haƙƙin ɗan adam. Ba na jihar gaba ɗaya, na ko'ina. Don Allah su kawo mana gudunmuwa, a taimaka mana. Matsayina na mace, a dibi cin zarafin da an kai mini. A taimaka mini. Sannan kuma abin da naka so gwamnati ta ƙara taimaka mana da shi, ya don Allah ta cire mana waɗanga mutane, ta kawo mana ma'aikata na ƙwarai cikin garinmu. Saboda ko baya gare ni akwai wasu waɗanda abubuwan kai ta faruwa da su ko baya gare ni. Shi na naka san gwamnati ta yi mana taimako bisa wannan al'amarin. Don saboda mi, in ba mu da ma'aikata na ƙwarai, wata rana wallahi waɗanda sai sun
Su waɗanga ma'aikatan ba na ƙwarai ba ne?
Gaskiya ba na ƙwarai ba ne, saboda ba su yin bincike in sun ka kama mutum suka aiwatar da
Ma'aikata na ƙwarai kamar waɗanne iri kike nan?
Kamar 'yan sanda haka ko 'yan civil defense. A taimaka don Allah a kawo mana su cikin
Hakan na nufin kenan a nan garin babu 'yan sanda garin naku kenan ko?
Gaskiya garinmu babu 'yan sanda. Dama dama ma 'yan civil defense ko su ba ko yaushe na ba, wani lokaci na suka tahowa, wani lokaci kuma ba su nan. Ni in ma ba da an kai min wanka abu ba, kwanakin da an ka ce wasu sun taho, wani mutum oga daga Tambuwal, ni na ma shekara 2 ko 3 ban ma gane su ba.
Na'am. So insha Allah za mu yi ƙoƙari ganin cewa mun bibiye ga magana, kuma duk inda haƙƙinki yake, insha Allah za a yi ƙoƙarin ganin cewa an nemi haƙƙinki. Kuma kiran da kika yi shi ma za mu yi ƙoƙari mu samu kwamishinan 'yan sanda na jihar Sokoto, mu ji yadda za a yi a kai muku 'yan sanda a garin ku tare da gwamnatin jihar Sokoto ita kanta. Insha Allah ki kwantar da hankalinki kuma ki haƙuri. Za mu tuntuɓi ofishin mai ba gwamnati shawara kan kare haƙƙin ɗan adam na jihar Sokoto domin ganin ita kanta gwamnati za ta iya yi. Shi na abin da ya shafi haƙƙinki kuma, insha Allah za mu yi duk abin da muka iya yi domin ganin cewa an nema miki haƙƙinki kuma a yi miki adalci. Wannan Za a taimaka muku insha Allah.
A taimaka mana.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.